Idan ka yi searching ɗin channel namu Alhisab TV, za a gan shi kamar haka, sai ka danna wannan jan rubutun da aka sa subscribe. Bayan ka taɓa shi, sai kuma ka taɓa wannan ƙararrawa ta sanarwa domin samun saƙuna a koda yaushe, sai ka selecting all. Sannan bayan kai wannan, sai ka zo ka danna like akan bidiyon namu, sannan kuma sai ka danna sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya don su fa'idantu da karatukan mu na hisabi na Alhisab.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu tashi a karatun mu na babu usulin ramli a cikin dai attilawata inda darbi, daidai baitukan da ya jawo malam zuwa ƙarshe. Akwai baituka da malam ya yi nazumi na shi ƙa'idoji da tilawa yayin buga ramli, to zuwa makaranta yanzu insha Allah. Malam ya ce ƙala ba'dhum nazman, sashen malamai sun faɗa amma a waƙe, cewa lasta tanalu ilma illa bi sittatin sa'un bi ka an tafsiliha bi wara'ati. Ce ba za ka taɓa samun ilimi ba illa da abubuwa guda shida, sai kana da su ka aikata su. Malam ya ce sa'un bi ka an tafsiliha bi wara'ati, da sannu zan maka bayani a kanta daki-daki da ƙwarewa ta. Ce zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa gunyatun wa irshadu ustadun wa dulu inaba. Ce akwai kaifin ƙwaƙwalwa, sannan akwai kwaɗayi na shi karatun, dan in babu kwaɗayi mutum ba zai iya karatun ba, sannan in mutum babu kaifin fahimta shi ma ba zai iya karatu ba. Sannan wajtihadun, ko da a ce an samu kaifin fahimta kuma an samu kwaɗayi na ilimin, wajtihadun, to sai an yi ƙoƙari kuma an dage an yi ijtihadi, dan ba ba shi ma baya samuwa. Wa guniyatun, sannan kuma sai an samu buddun, ma'ana shine guniya, ma'ana sai an samu hali, sai an samu dama. Wasu suka ce damar shine zuwa makaranta akai-akai da mallakar littattafai da sauransu dai. Wa irshadu ustazin wa dulu ina ba, sannan ka samu shiryawar malami, ka samu wanda zai ma jagoranci a wajen koyarwa na ilimi naka, sannan kuma ka daɗe kana yi, a daɗe ana yi. Wannan shi zai sa a fahimci karatu sosai. Ga sunan guda shida, duk wani neman ilimi lalle sai ka haɗa wani abu guda shida za ka same su. To haka shi ma ramli, shi yasa aka kawo su a wannan ramzi din. Qalu shurut al-ilmi ma as'abuha liman yuridu darba law ya'lamuha. Yace qalu, malamai sun ce shuruɗul ilmi, shi wa'annan sharɗai na sanin ilimi ƙwaya shida ga sunan, ma as'abuha, mamakin tsaurin su, lalle suna da tsauri, liman yuridu darba, musamman ga wanda yake son ya buga ramli. Akwai sharɗai da ƙa'idoji na buga ramli. To mala ya ce akwai tsauri wajen wa'annan sharɗai ɗin liman yuridu darba, ga wanda yake son ya buga ramli, law ya alama, ko da a ce ya san sharɗa. Kaga a baya a nasar mun kawo sharɗai, ana son a kalli alƙibla, ba a son a kalli yamma ko kudu ko arewa. Sannan ana so a yi sallah na fila raka'a biyu, sannan a karanta wasu ayoyi da wasu surori, sannan a karanta wasu sunaye, sannan kuma a zo kada a yi a lokacin fari, a lokaci wanda yake na damuna, daidai saukar ruwan sama, ko sanda sama ta yi haza-haza, ta yi ƙura-ƙura da dai sauransu dai. To malam ya ce ko da mutum ya san wannan sharɗai, za ga yana tsauri wajen kiyayewa. Gaskiya ba a fiye kiyaye su ba, kawai dai ana yin ramli ne, wani ya kalli yamma, wani gabas, wani kudu, wani arewa, wani yana yi yana magana kuma an hana magana, ko yana shira ma da sauransu dai. Kaga ba a kiyayewa ko da mutum ya sani. Malam ya ce wa qad banaw hadha ala qawaida hatta yadullu mubtadi al maqasid. Ya ce wa qad, haƙiƙa su malamai na ramli, banahu hadha ala qawaida, sun gina wannan a bisa ƙa'idoji. Eh, akwai ƙa'idoji wajen buga ramli da zuba shi tun daga farko har a haife har a zo hukunci. Hatta ya dulla mubtadi al maqasidi, har sai ya zamto wanda al-mubtadi ne bai da fara ramli ba, sai ya ɓaci gabarin tafarki madaidaici game da abin da ake nufi.
Akwai ƙa'idoji da yawa wanda suka shimfiɗa, wanda mutum in dai ba ya sani gogewa ya ba shi fara shiga ne a ramli, to idan lalle ya san waɗannan ƙa'idojin ba, to kuma rashin sanin su ɗin zai ba shi matsala wajen fitar da hukunce-hukunce da fitar da bayanai. Mala ya ce ga ƙa'idojin. Min hasa fa'ul jawi, daga ciki ana son sama ta zamto ta yi alfiyanci, ta fece, ya zamto sama an samu tsarkaka, babu wani hazo-hazo ko wani gajimare, wani gaimu babu. Shuruɗu wajibin, yin haka sharɗi ne na wajibi a ce sama ta tatu, ba matsala komai a cikinta, tangaran take. Kaza na hau an shuruƙil hasibi. Mala ya ce kamar haka ne su malaman ramli sun hana alhasib, mai buga hisabi kenan ko mai yin ramli, an shuruƙi, kada ya buga daidai hudowar rana. Kaza wuru bishamsi, haka faɗuwar rana shi ma an hana daidai sanda za ta faɗi. Kun ga wannan nazam ɗin duk kusan abubuwan da makaranta a baya ne aka dunkule su haka a waƙa. Wazzahirati, haka daidai garjin rana, sanda rana ta zo tsakiyar sama za ta gota 12, ƙarfe 1 kenan da wani abu. La khaira fiha inda ahli a jera. Mala ya ce a wajen malamai masana ramli sun ce babu alkhairi a cikin wa'annan abubuwa ɗin, kada a buga ramli a daidai hudowar rana ko daidai faɗuwar ta ko sanda ta zo tsakiyar sama, sai dai a bari sai ta huɗu, sai a zuba har zuwa garji, sai a bar shi sai garji ya wuce har zuwa faɗuwa, sai a bar shi sai bayan ta faɗi to har zuwa hudowa alfijir, har zuwa hudowar rana. Mala ya ce amma tilawatu wa dahatu qalu arkan fi sihatun wa taghalu. Amma tilawatu, shi yin tilawa, ma'ana yin karatun alkur'ani ko wasu sunaye ko sunayen Allah yayin zuba ramli, wa ɗahara, haka yin tsarki na jiki da na bigiri da na tufafi yayin yin ramli. Ƙalu, malamai sun ce arkanu fi sihat, wannan rukunai ne na inganci na ramli. Wata ƙalo kuma sun kai makura, sun zurfafa sosai, sun yi guluwi wajen yin wannan bayani a haka. Summa salatu, sannan sai yin salati ala nabi wal ali, ga annabi sallallahu alaihi wasallam da alayansa, sharɗin shi ma wannan sharaɗi ne a yayin zuba ramli kai wannan. In ka zo tilawa kaza ta jarrada fil hali, kama haka ne dai sun wajabta shi a halin buga ramli wannan din. Wasu mutu wasu tahdar qalbin hatam wa i'tidalu bima akal hatam, ce yin shiru yayin zuba ramli gare ka da kuma wanda za ka zubawa da kuma halarto da zuciya, wannan wajibi ne, sun wajabta shi. Sannan daidaituwa a niyya kenan wajen zuba ramli shi ma hatan sun wajabta shi. Mai daidaituwa, kada ya zamto ka kore ko kuma ka tabbatar. In za ka zuba ramli, akwai wanda zai ƙudurci abu a ransa kawai, ko ramlin ta gaya masa ko bata gaya masa ba, ya riga ya ƙudurci cewa abu kaza fa kaza ne. To kuma ka zo ka tambayi ramli, to ba a san haka, an san ka daidaita. Ka daidaita, kada a zamto cikin farin ciki matsananci, kada a zamto cikin baƙin ciki matsananci, shi ma duk ba a so a yi ramli. An fi so mutum ya daidaita. Yawwa, Allah ka bayyana mana me ke ga wannan abu na kaza ko na kaza, kada ka karkata janibi guda, ka ba Allah zaɓin sai ka zuba, sai Allah ya fahimtar da kai. Wa darbul muhtali aw lil junwi la khair fihi wa zuhuril garbi. Haka buga ramli ga muhtal, ma'ana mutum mai yin amfani da asalib shatta domin tabbatar da muƙasid nasa, shine al-muhtal, ma'ana dabaru, ka zo da wasu dabaru da wasu hikinkimu. Akwai wanda suke wannan in za su yi ramli, wasu in sun yi akan wata buƙata, in sun ga buƙata kan ba ta yi ba, sai su share ramlin su ƙara zuba wata. To za ka yi wa dabara da hikima? To ba a san irin wannan. Auril junubi, haka wanda yake da janaba, la khaira fi, a cikin wa'annan duk babu alkhairi. In dai kana da janaba to kada kai ramli. Haka kada ka zo da wasu dabarun ka da wasu ƴan hikinkimun ka, kawai ka miƙa Allah zaɓin kai tilawa ka zuba, ka ga me Allah ya sanar da kai. Wa wajhu lil garibi, shi ma fuskar ka ta kalli mafaɗar rana, an fi son kalli gabas, hakan bai halatta ba. Wa kullu hadha fasilun tadlilu liddarul mabtun La ta'wilu. Ya ce wa kullu hada, duk waɗannan abubuwa da muka lissafa a baya, fasidun tadridu, yana ɓata ramli, kuma yana ɓatar da mutum littari wanda yake buga ramli, zai zama to ya ɓatar da shi gabarin tafarki madaidaici na ramlin, yawwa, da kuma rashin madogara. Wal maqsad al asma hudur al qalbi, ya ce kai abin nufi wanda yake mafi ɗaukaka, mafi girma da aka fi so a wajen zuba ramli, hudurul qalbi, shine halarto da zuciya. Littalibi hudurul qalbi shine halarto da zuciya. Kaza safa'un nafsi inda darbi, haka kuma a samu tatuwar rai, ranka ya zamto ya tace, an samu safa a cikinsa inda darbi yayin buga ramli. Kai zamto kana cikin bakin ciki matsananci ko farin ciki matsananci, zamto dai an samu safa'un nafsi a wajen zuba ramli. To an fi son wa'annan su ne maqasidul asma, hudurul qalbi wa safa'un nafsi. Amma tajarrukun husadidu kazal hawasu fasur hafidu. Akwai at-tajarrud da aka faɗa a baya, to ya ce rukuni ne wanda yake na dacewa. Sannan alhawasu fasur hafidu, maɗosanan ji guda biyar, shaƙe, ji, gani, waye, wannan maɗosanan jin na hawasul khams guda biyar, to ana so fasur hafidu ka tattaro ta yayin zuba ramli. Yin hakan yafi yana fa'idantarwa. Ma'ana da ana son mutum ya tattaro hankalinsa yayin da zai zuba ramli guri guda, jinsa da ganinsa da jinsa da motsinsa da komai da komai na sai tattara su guri guda yayin da zai zuba ramli. To insha Allah bayanai sun fita. Amma ikhtiyar waqt hada lazimun, ya ce malam ya ce zaɓen lokaci na zuba ramli, kada ka ɗauna hisin lokaci ko na hisiyar rana, ya ce hada lazimun, wannan lazim ne, dole ne. Wa inda ma yara ruhul amin azim, saboda shi ana ganin cewa ruhul amin, ma'ana rai wacce take amintacciya, azim tana azama iya irin wannan lokuta din. An fi son lokaci wanda yake a kubutacce gabar na hisanci, to kuma ya fi tafiya daidai. Farhaɗu sirrin ruh, domin shi zana ramli sirri ne fa na ruhi, ramzu sirri kuma ramzi ne na sirri. Wa bihi yara malamiran lil ghairi, kuma da ilimin ramli ne ake ganin abin da wani baya iya ganin sa. Wal qasd jam'ul qalbi summa himmatun fa alam liza in shi ta kashfal umma. Shi al qasdu da me ake nufi shine jam'ul qalbi, tun da baya da kama al qasdu ya ce ka tattara zuciyarka guri guda yayin zuba ramli, sannan kuma ka sa himma sosai, to ka yi aiki da wannan in shi ta kashfal umma, in ka so yayi baƙin ciki ko ka so yayi wata damuwa, ka zuba, Allah zai fita ma da mafita. Sai mala ya ce an na tasha wa kaifa ma tabgi idriban wa mata tasha al khatihi la taksalan. Sai mala ya ce duk sanda ka ga dama da duk yadda ka so ibriban, to ka buga ramli. Za ka iya ramli a duk lokacin da kake so inda ya dace, sannan kuma duk akan abin da kake nema za ka iya zuba ramli a kansa. Kuma ta shaka duk sanda ka so, duk sanda ka ga dama za ka iya zuba ramli. Li haɗi la taksalan, ka kai kasala wajen zana ramli. Sai ma ya ce ma ya gama wannan nazam ɗin, wa an tauri'u tukta, mutum zai buga, ma'ana zai zana tuktar ramli min gairi adin nuqat, da nukuda nukuda wanda wasu ke marasa adadi, haka ake fitar da ramli kamar yadda muka yi bayani a baya. Wa idza istakhrajta 16 shaklan, yayin da ka fitar da ragowar 16 shaklan, ma'ana shakali har zuwa 16, sai wa wajadta al-khamis ashar, sai ka samu khamis ashar, shakali wanda yake gidan 15, fardan ya zamto fardi. Fa amaluka ghaladun, to aikin da kai na zuba ramlin nan kai kuskure. Fa'id istikhraj al-ashkal, ka dawo yadda ka fitar da shakalan, ka ƙara dawowa baya.
Min al-ummahat, tun daga kan ummahat ka tafi banata, ka tafi hafidatu, ka tafi me a zawaid. Tajidul qad'atu, za ga inda kai kuskure, minka, daga gare ka ne, da ana khamis ashar, domin gidan 15 huwa mizan, nan ne gidan mizani, ma'aunin ƙasa gaba ɗaya. La yakunu fardan abadan, har abada ba zai zama fardi ba. Duk sanda ka zuba ƙasa ka fita tauraro 16, to ana son kalli gidan 15. In dai ka samu fardin tauraro, ma'ana tauraro ka irge ɗige-ɗigensa, in ka samu biyar ne to fardi ne, in ka samu bakwai ne to fardi ne. Amma idan ka samu huɗu ne kamar ɗariki, kaga cika ne, to wannan yana zuwa nan. In ka samu shida ne, to shi ma kamar kabara kharija, to shi ma yana zuwa nan. In ka samu takwas ne kamar jama'a, to ita ma tana zuwa 16. To duk sanda ka yi ƙasa ka samu zonin tauraro a 15, to ta yi. Amma in ka samu fardi, ana samu, amma wai kuskure ne. Duk sanda ka samu fardin tauraro, to ka yi kuskure wajen zuba da haife ƙasar. Sai kuma daga ummahatu da ka haifi wani ta fidatu zawaidu, to a za ga inda kai kuskuren sai ka gyara. Abinda malai yake nufi kenan. Insha Allah za mu tsaya nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan sanarwa ce ta karatun ilimin hisabi wanda muke koyarwa, wanda mun jima muna koyar da wannan ilimi na hisabi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni a Qur'ani da a koye shi. Wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. To wannan ilimin hisabi ilimi ne wanda yake mai girma, mai faɗi, kuma tsoho kadimi, wanda tun lokacin Annabi Adam ake yin sa har zuwa yau. An gaje shi tsakanin annabawa da bayan Allah salihai da waliyai da sahabbai zuwa yau. Saboda haka wannan ilimi na da rassa iri-iri. Akwai ramli, ma'ana jomansi, wanda reshe ne na wannan ilimi na hisabi. To muna koyar da wannan fanni na ramli tun daga matakin farawa har zuwa matakin ƙarshe, wanda mutum zai goge a wannan ilimi domin fitar da istiharori da gano wasu al'amura, ko da a ce ba wani zaka yi ba, kai zaka yi kanka da kanka domin taimakon kanka da kuma iyalanka. Sannan akwai ɓangaren hisabi na haɗa sunaye da adadin sunaye da kuma abin da ya shafi bugun hisabi, yadda ake buga sadarori na ibdali da na jalabi da na dafa'i da na ɗaukaka da na mulki da sauransu. Shi ma muna koyar da irin wannan fanni na bugu. Sannan kuma akwai fannin aufaƙu, ma'ana yadda ake ɗora hatimi tun daga kan musallasi har zuwa mu'ashari, duk muna koyar da yadda ake ɗora su a wannan feji namu wanda muke sanarwa da za mu fara karatu a wannan sabuwar shekara mai zuwa ta 2022 insha Allah. Sannan akwai fanni na ilimin falaki, abin da ya shafi rasadi, yadda ake dako a fidda wata aya ko wani sunan Allah a yi dako don yadda zai fi saurin tafiya a tura wannan sunan Allah ɗin a jashi. Sannan akwai ɓangaren a tanjim na ɓangaren hai'a, ma'ana yadda ake hukunci da kawaki sayyara da kuma burjai wajen gane abubuwan da suke faruwa a ban ƙasa da wanda za su faru a gaba da wanda suke faruwa yanzu. Sannan akwai ɓangaren khabar sa'a, yadda ake amfani da lokaci, ana yin bayanai, ana yin istiharori, ana yin wasu ana isharori da dai sauransu. Saboda haka duk mai buƙatar wannan karatu, za mu fara karatuka a wannan sabuwar shekara. Yanzu mun fara ɗiban ɗalibai wanda za mu fara karatu da su a shekara ta 2022 1st January da yadda Allah. Saboda haka duk mai buƙata irin wannan ulum na hisabi da ma wasu abubuwa da suka shafi hisabi, to zai iya tuntuɓar mu a kan lambar wayan mu 0h1 47 27 47 35 a ko'ina yake a faɗin duniya. Insha Allah zai risku da wannan ulum ɗin ta yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.